Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tafe mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tura mana sako ta SMS ko kuma ta WhatsApp, in Allah yadda za mu ba su amsa. Muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya haɗa mu da alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Wannan bala'o'a da abubuwan da muka shiga ciki tsundum, Allah ka yaye mana, ka yafe mana laifukanmu. Akwai tambayoyi da 'yan uwa suke ta yi akan matsala ta haɓo. Haɓo shine zubar jini a hanci. Kawai mutum ya tashi sai ga jini yana zuba a hancin shi, ko kuma mutum ya yi wani aiki sai ga jini yana zuba a hancin shi. Wannan masana sun yi magana sosai akan abin da ya shafi haɓo. Akwai abubuwan da suke janyo shi a jikin ɗan adam, kuma suka ce fitar nashi shine wato maslaha, domin idan ya tsaya ɗin kuma zai iya jawo mutum matsala. To yanzu za mu bayani ne akan abin da ya shafi wato rashin tsayawar shi, domin akwai wanda in yana haɓo jini yana zuba sai ya ƙi tsayawa, sai a yi ta zuba ruwa a kai, ana kaza ana kaza. To ga wata hanya mafi sauƙi, daga kaji wanda yake haɓo jini yaƙi, a gidan da ake aje kicin akwai albasa, albasan miya, kawai ita za a yanko ɗan sala ɗaya sai a sa shi a ƙarƙashin hancin shi sai a ɗan danna. Bi iznillahi rabbi ba za a yi sakwanni ba sai jinin ya tsaya. Albasa ita za a yayyanka a sa ƙarƙashin hancin, jinin zai tsaya cikin yarda Allah. So tambayoyin ne suka taru da yawa akan maganar haɓo, shi yasa mu ma muka ɗan je muka bincike muka gano ga abin da idan ana haɓan jinin ya ƙi tsayawa za a amfani da shi. Albasa wannan da aka sani, ba wai sai fara ba, ba wai sai kaza ba, a'a, albasar kawai a yayyanka ta sai a ɗan ɗauko ta sai a sa nan ƙarƙashin hancin shi sai a danna. Ɗayar kuma sai a sa ta a saman karan hancin shi, shi ma sai a danna idan ya ƙi tsayawa. In Allah da a cikin ƙanƙanin lokaci za a ga wannan jini na haɓo ya tsaya. Muna fatar idan aka ba da abu a gwada, gwadawa shi ne yake tabbatar mana da cewa kuna bibiyar mu kuma kuna amfanuwa da abin da muke faɗa. Muna fatan za a gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan muka ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.